Ko kuna da labarin ƙudurin da gwamnatin CNSP ta ɗauka na samar da Nijar mai inganci? Shirin yana ci gaba da kankama. A yau za mu yi diba da wani babban aiki na samar da makarantun kimiyya wanda al'ummar ƙasar za su ci gaba da karatu da samar da matasa masu inganci wanda za su jagoranci ƙasa. A yau ne ministan ilimi ta kai ziyara ta musamman babban sansanin da ake gudanar da aikin gina makaranta ko katafariyar kwaleji wadda za a ringa koyar da al'ummar ƙasar Nijar ilimi na kimiyya domin yin gogayya da ƙasashe wanda suka ci gaba a wannan zamani. Babban aiki ko manyan makarantu irin na zamani wanda za su yi aiki a cikin ƙasar domin samar da matasa masu inganci masu basirar koli. Wasu daga cikin ƙudurruka na gwamnatin CNSP shine samar da manyan makarantu wanda za a ringa koyar da ilimi irin na zamani domin yin gogayya da manyan ƙasashe. A hirarrakin da shugaban ƙasa ya yi da kafofin yada labarai, ya bayyana cewa nan da 'yan shekaru kaɗan zai kasance duk wani ɗan Nijar mai gurin samun ilimi, in dai ilimi ne na Allah da Annabi ko na gaske wanda za a yi amfani da shi, to ya kasance ilimin da duk zai buƙata akwai dama ko ƙofar da zai same su a cikin ƙasa. Hakan ya sanya ake ci gaba da gina manyan makarantu na zamani na fasaha da kimiyya wanda za a ringa ilmantar da ɗiyan al'umma ko kuma al'umma na ƙasa, ilimin da za su amfani kansu su amfani al'umma. A ci gaban aikin, aikin yana tafiya yadda ya kamata kamar yadda ministan ilimi ta ƙasar Elizabeth ta bayyana a ziyarar da ta yi a jihar ta Tawa. An bayyana cewa wannan aiki ana sa ran kammala shi nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, kuma an ware mashi duka abubuwan da ake da buƙata domin ganin cewa an kammala shi. Wannan babban ƙuduri ne kuma alama ce wadda take nuni da cewa samar da ilimi ko matasa masu ilimi alama ce wadda take nuni da cewa goben ƙasar tana hanya madaidaiciya. Ilimi shine ginshiƙin al'umma. Duk al'ummar da ta taso ba tare da ilimi ba, to ba shakka akwai barazana a cikin gobanta. Wannan dalilin ya sanya ilimi ya zamanto ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da shugabannin na gwamnatin CNSP suka ɗauki alkawarin ingantawa da inganta wanda ake da su da kuma samar da sababbu domin yin gogayya da ƙasashen da suke tunƙaho a wannan lokaci. Musamman ma abin da ya shafi batu na kimiyya wanda duk ƙasashen duniya da suka kai wani babban mataki da shine suke tutiya. Wannan shine dalilin da ya sanya shugabanni na gwamnatin CNSP suka ga yana da kyau ya kasance Nijar ta dogara da kanta a wannan ba tare da sakankancewa da abubuwan da take samu ko guraben karatun da take samu daga ƙasashen ƙetare. Wannan babbar alama ce wadda take nuni da cewa ba shakka goben Nijar tana hanya madaidaiciya, kuma akwai alamun nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a ci gaba da fitar da matasa masu basira a matakin koli wanda za mu ringa alfahari da su a kowane lokaci. Babbar ƙungiyar na wadda gwamnatin CNSP ta kafa mai yaƙi da handama da babakere wadda ake kira da suna Kwaldeb ta bayyana sakamakonta ko bilan na wasu kuɗaɗe da ta kwato daga hannun wanda suka yi handama da babakere da dukiyar ƙasa bayan aiki na tsawon lokaci da bididdigi da ma bincike na yadda aka kashe kuɗaɗen ƙasa a tsawon lokaci. Kamar yadda Colonel Zayyano, shugaba na ƙungiyar ta Kwaldeb, ya bayyana cewa kimanin miliyan 63 ne aka wato kimanin miliyan 63 ne aka kwato a wannan 'yan kwanaki. Kamar yadda ya bayyana, ya tabbatar da cewa kuɗaɗe masu tarin yawa wanda ƙungiyar take ci gaba da amsawa daga hannun wanda suke rubda ciki daga kuɗaɗen ƙasa. Baya da haka kuma akwai dukiyoyi ko kuma gidaje wato na alfarma wadda barayin ƙasa suka gina da kuɗaɗen sata. Ƙungiyar tana ci gaba da kwato su da kuma mayar da su hannun gwamnati domin ci gaba da aiki yadda ya kamata a matsayin su na dukiyar gwamnati. Sun bayyana aniyar su na ci gaba da bincike da bin duk hanyoyin da ya kamata wajen ganin cewa duk wasu kuɗaɗen da aka kashe ba ta hanyar da ya dace ba ko aka sace a matsayin kuɗaɗen ƙasa, to dole za a dawo da su domin yin aiki da su ta hanyar da ya dace. Wannan shine babban ƙuduri da kuma albishir da aka yi ma al'ummar ƙasa akan su kwantar da hankalinsu, duk kuɗin da aka sata to sai an dawo da su. Kamar yadda masu iya magana suka ce, duk juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ƙasar Benin ta yi ikirarin cewa ta cika duk sharuɗoɗin da gwamnatin CNSP ko hukumomin gwamnatin Nijar suka gindaya mata kafin ba su damar buɗe iyaka a tattaunawar da aka yi a kwanakin da suka gabata. Wani sabon rahoto da ya fito daga wasu daga cikin hukumomi na ƙasar ta Benin sun tabbatar da cewa ƙasar a halin yanzu ta cika duk sharuɗan da gwamnatin ta ƙasar Nijar ta gindaya musu akan cewa su ne manyan sharaɗai guda huɗu wanda ya kamata a cika su kafin daga bisani a diba yiwuwar buɗe iyaka. Kaɗan daga cikinsu su ne nisanta duk wasu jami'ai na ƙasashen ƙetare daga iyakokin ƙasashen guda biyu da kuma maida su can wani matakin ƙoli ko kuma wato nesa da iyakokin ƙasashen. Baya da haka kuma da kafa kwamiti na musamman wanda zai ringa kula da shige da fice na ƙasa, wato na al'ummar da suke shige da fice ko abubuwan da suke shige da fice daga iyakar ƙasashen, da kuma samar da tawaga ta musamman wadda za ta kula da duk wasu zirga-zirga ko barazanar tsaro a bakin iyakar. Abubuwa dai guda huɗu masu muhimmanci wanda ƙasar ta Nijar ta bayyana a matsayin manyan sharuɗa.
Wanda a halin yanzu wasu daga cikin hukumomi na ƙasar ta Benin sun labarta ma manema labarai kan cewa sun cika wannan sharɗan. Abin da suke jira shine kira ko sakamako daga hukumomi na gwamnatin CNSP ko kuma cika alƙawalin da hukumomin na ƙasar ta Nijar suka ɗauka akan idan an cika sharaɗan za a buɗe ta. A ci gaba da diba ingantin ma'aikatu da masana'antu a cikin ƙasar Nijar wanda ministan kasuwanci yake yi, ya yada zango a jihar Tawa, inda a ranar jiya ya kai ziyara ta musamman babban sansanin da ake samar da fer a beton ko ƙarhe ko kuma mace rodi wanda ake amfani da shi wajen gine-gine dogayen gidaje irin na zamani. A ziyarar da ya kai ya ga yadda ake gudanar da aikin da kuma diba yadda ake fitar da kayayyakin har ma da wato ingancin shi kan shi ƙarhen da ake hutarwa a gidan ƙarhen. Wannan alama ce wadda take nuni da cewa hukumomin na ƙasar suna ci gaba da sanya ido akan duk wasu masana'antu cikin ƙasar, ko ma mallakin 'yan ƙasa ko kuma mallakin wasu shugabanni na ƙasashen ƙetare, domin tabbatar da bin ƙa'idoji da dokoki kamar yadda aka tanada. Wannan ziyara tana da muhimmanci idan aka diba muhimmancin da yake akwai a rayuwar yau da kullum akan abin da ya shahi ƙarhe ko rodi wanda ake amfani da shi wajen gine-gine. Wannan zai ƙara ba shugabanni ko jagororin da suke mallakin wato mamallakan masana'antar damar ci gaba da inganta ayyukansu da kuma bin dokoki yadda ya kamata. Idan ya kasance an kama ma'aikata ko masana'anta da tauye mudu ko kuma rage ingancin ƙarhe, to ba shakka za ta fuskanci hukunci daga hukumomi na ƙasa. Wannan shine babban dalilin da ya sanya ake ci gaba da ziyara ko bincike ko ma bi diddigi akan abin da ya shahi abubuwan da ake samarwa wanda al'ummar ƙasar Nijar suke amfani da shi. Wannan kuma alama ce na irin mayar da hankali da ministan kasuwanci da masana'antu na ƙasar ta jamhuriyar Nijar yake bayarwa akan masana'antu da ingancin kayayyaki.